Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya kasance rahama ga halittu baki ɗaya, kamar yadda Allah ta'ala yake cewa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, ba mu aiko ka ba face rahama ga talikai baki ɗaya. Manzo Allah sallallahu ya kasance rahama ne ga mutane da aljanu da dabbobi baki ɗaya, domin ya zo da addinin da ya ainihin wato kiyaye mu kowa haƙƙin shi, ɗan adam sawa'un mace ne ko namiji. Addinin musulunci ya zo da dokoki waɗanda suka wato kiyaye mu kowa haƙƙin shi ta yadda ba wanda zai zalunci wani. Kai hatta dabbobi addinin musulunci bai ba su haka ba, sai da ya karantar da wato ya kira zuwa ga ya tausaya musu da kuma rahama da jin kai a gare su. Da haka sakamakon aiko Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da addinin musulunci, ya mace sai ta samu canji a cikin rayuwarta. Aka samu wato wani irin a juyin juya hali a cikin irin yanayin da mace ta kasance tana rayuwa a tsawon tarihin al'ummu. Addinin musulunci ya zo ya canja wa mutane tunani daga yadda suke kallon mace.